Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yau muna tauraron gidan 12, tauraron Nasaratu Dakhila. Da farko burujin wannan tauraro shine burujin Thaur, Toro. Kaukabin shi kuma shine kaukabin Zuhura. Dare na wannan tauraro kamar yadda ake gani shine daren Talata. Wunin shi kuma shine wunin Juma'a. Sannan zikirin wannan tauraro kafin mu je nazala, zikirin shine ya zakiyu, ya zaki. Ayar wuridi ita ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sannan sunan shi na Larabci shine Nasaratu Dakhila. Sunan Yunani Tashmir. Nazala daga gidan farko zuwa gidan 16. A gidan farko Nasaratu Dakhila tana cewa ana cikin ɓacin rai kaɗan, akwai duhun rai. A gidan biyu tana ba da labarin samun kuɗi. A gidan uku, dangane da abin da ake buƙata, akwai ɗan ƙaramin munafici da ake yi. Khafi ne, khiyana ko in ce ha'inci. Akwai ɗan ƙaramin ha'inci da ake yi. Shi wanda ake nema ko buƙatar da ake nema cikin lamarin, akwai wani ɗan ƙaramin munafurci da ake sakawa a ciki, ana sirkawa yani. A gidan huɗu tana bayani akan mummunan aboki, a taƙaice kenan. A gidan biyar kuma tana bayani akan magani na gargajiya. A gidan shida kuma tana ba da labarin sha'awa ta yi wa wanda aka yi wa zane yawa, ma'ana yana da sha'awa sosai. Ina fata an fahimta. A gidan bakwai kuma tauraron Nasara Dakila ya ce ana ta tafkir, ana tunani dangane da jima'i. Ƙwarai kuwa. A gidan takwas tana ba da labarin za a ziyarci mara lafiya. A gidan tara tana baka labarin za a samu taisiri, warwara a kusa cikin abin da ake nema kenan. A gidan 10 kuma, to da yawa maɗauki ɗaya dai a ciki, tana ba da labari cewa za a sayi abin hawa. A gidan 11 ta ce ma bulugul hawa'ij ne, za a samu biyan buƙata kuma kuɗi ma za su samu. A gidan 12 tana baka labari cewa abin da kake nema, gidanta kenan, abin da kake nema shai ne abin ga marbut, akwai matsala, makiya sun yi ruwa sun yi tsaki, gaskiya sai ka jajirce, kai da wuya ma ya samu, musamman aure ne. A gidan 13 tana baka labari kuɗi zai zo hannunka amma ba naka ba ne, na wani ne. A gidan 14 tana bada labarin rubutu na sha kana yi ko ana maka. A gidan 15 to tana bada labari akan cewa an taɓa yin wani abu wanda ƙila ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba, to irin shi zai sake maimaituwa. Ɗaya kenan. Ko da ke to tana bada labari kuma za a iya samun tafiya kwatsam, balaguro. A gidan 16 ta ce kwantar hankalinka, hanyoyi za su buɗe. A taƙaice kenan. Wannan shine ƙarshen darasin a nan kuma nake ce mana assalamu alaikum wa rahmatullah, sai mun haɗu a tauraron gaba, tauraron Sa'ili.